A masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Najeriya a Yau. Kamar yadda kuka sani, shirin Najeriya a Yau yana zuwa muku kowane mako daga wannan tasha ta IYM TV ƙarƙashin IYM Multimedia Studio. A yau muna tare da shehin malami Farfesa Sani Lawan Malumfashi, wanda kuma tsohon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, kuma tsohon shugaban kwalejin share fagen shiga jami'a ta jihar Kano, kuma a yanzu haka shehin malami ne a sashen nazarin halayyar ɗan adam. Kuma kwanan nan an riga an bashi matsayi ya sake komawa domin ya riƙe wannan matsayi na hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano. Kuma kowa ya gan shi ya san cewa su ne 'yan gwagwarmaya na tafiyar Kwankwasiya, kuma makusanci ga Rabi'u Musa Kwankwaso. Kowa ya san abubuwan da suke tafiya a Najeriya dangane da zaɓe na jihar Kano da kuma ake gaban kotun koli a yanzu haka. Kuma kotun koli ta zauna ta yi sauraron yadda kowane ɓangare ya kawo ƙorafe-ƙorafensa da kuma ƙarar da ake gabatarwa. Yanzu ana jira kotun koli domin ta gabatar da hukunci mataki na ƙarshe. Shehin malami Farfesa Sani Lawan Malumfashi, za mu so mu ji ya ka kalli yadda harkokin siyasar Najeriya da kuma waɗannan ƙorafe-ƙorafe na ƙara yake tafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Siyasar Najeriya siyasa ce da aka ɗora ta akan al'ada ta demokradiyya wacce ta samo asali daga ƙasashen yamma tun 1879. Tsari na demokradiyya tsari ne na 'yanci, tattara 'yanci ga talakawa. Ƙarfin iko da ƙarfin 'yanci da ƙarfin mulki yana hannun talakawa. Talakawa su suke da iko su ɗora, talakawa su suke da iko su sauke a tsari na demokradiyya. Kuma wannan ikon an tabbatar da shi ne ta hanyar zaɓe. Zaɓe makulli ne na shiga ofis, kuma makulli ne na fita daga cikin ofis. Talakawa sun samu hurumi a demokradiyya domin tantance shugaba wanda suke ganin shine shugaba mafi dacewa ya shugabance su ta hanyar zaɓe. Idan sun zaɓa, sun ba shi mandate kenan, abinda Turawa suke kira mandate, sun ba shi dama, sun ba shi 'yanci ya gudanar da harkar rayuwarsu, fannin ilimi, fannin lafiya, fannin tsaro, tattalin arziki, kasuwanci, sufuri, zuba jari da sauran rayuwa na al'umma suna hannun Allah, suna hannun wannan shugaba da suka zaɓa. Idan shugaba ya yi abin da suke so, bayan shekaru 4, mu a Najeriya shekara 4 ne, zai sake komawa su sake zaɓarsa har zuwa wasu shekaru 4 ɗin, sannan kuma a ba su dama su kuma ɗauko wani daban ba shi ba. Wannan shine zaɓe. Zaɓe al'amari ne mai girma domin shine tushe, shine ƙashin baya, shine kuma wato gadon bayan demokradiyya. Ana auna ingancin demokradiyya ne ta ingancin zaɓe. Shi kuma ana auna ingancin zaɓe ne ta ingancin rajista na masu zaɓe da kuma ilmantar da masu zaɓe, voter education, da kuma wato samar da kayayyakin aiki na zaɓe, da kuma tsara zaɓen, da kuma samar da kuɗaɗen da ake buƙata wajen zaɓen, da kuma gudanar da zaɓen, da kuma sanar da zaɓen, da kuma ba wannan aka zaɓa ɗin abin da ake kira certificate of return, wato shaida cewa an zaɓe shi. Wannan shaida ita ce za ta ba shi wato dama ya gudanar da mulki a matsayin shi na chairman ko a matsayin shi na gwamna ko a matsayin shi na shugaban ƙasa. An yi zaɓe, kowa ya sani a Najeriya, kuma shi zaɓe yana taman tafi ne da ƙorafe-ƙorafe daga hannun 'yan siyasa. Mu a Najeriya tsarinmu na zaɓe tsari ne wanda aka ɗauko shi ba daga Amerika ba. Su Amerika tsarinsu na zaɓe hukuma ce ta gwamnati take gudanar da zaɓe. Ingila tsarinsu na zaɓe hukuma ce ta gwamnati take gudanar da zaɓe. Amma South Africa, Venezuela da Najeriya da wasu ƙasashe na Afirka da Asia ana samar da zaɓe, ana gudanar da shi ne ta wata hukuma da ake kira Independent Commission. Wata hukuma ce mai zaman kanta, ita take gudanar da zaɓe. Idan ta gudanar da zaɓe, ba ta da iko ta hukunta masu zaɓe a da, amma a yanzu tana da iko ta hukunta, ta kama masu zaɓe, ta miƙa su ga 'yan sanda, 'yan sanda kuma su miƙa su ga kotu, ko ta yanke ta hukunta masu zaɓe.
Ƙorafe-ƙorafe na zaɓe yana cikin al'adar demokradiyya, yana cikin tsari na demokradiyya. Halal ne ka yi ƙorafi a zaɓe, don haka ake samar da kotu. A lokacin da aka gama zaɓe, wajen post election management ana samar da tribunal ta karɓar ƙorafe-ƙorafe na zaɓe. Mu a nan Kano an samar, an karɓi ƙorafe-ƙorafe, zama na ɗaya, zama na biyu a appeal court, yanzu kuma an shiga za a zauna zama na uku a Supreme Court. Abubuwan da suka faru a zama na farko da zama na biyu abubuwa ne da suka ja hankalin mutane, ba ma a Najeriya ba, ma a Kano da Najeriya ba, har a duniya gaba ɗaya. Saboda haka ita wannan Supreme Court, babban ƙalubalenta shine ta tabbatar cewa ragowar kima da daraja da hukumar shari'a take da shi a ƙasa ta kare shi. Wannan ita ce dama ta ƙarshe kuma ta farko kuma mai mahimmanci ga wannan hukuma ta zaɓe, amin, ga Supreme Court, wato kotu koli kenan, wacce za ta yanke hukunci nan ba ɗaya ba akan wato zaɓe. Zaɓen nan an yi zaɓe, an fitar da gwamna, an fitar da wato sanatoci guda cikin uku, jam'iyya ɗaya tana da sanatoci guda biyu. Mafi akasarin 'yan majalisar tarayya guda 24, jam'iyya ɗaya tana da fiye da rabi. Mafi akasarin 'yan majalisar jiha, jam'iyya ɗaya tana da fiye da rabi. Duka wannan ba a samu ƙorafe-ƙorafe da suka ja hankali ba illa kujera ta gwamna. To, magana tana kotu, duka masu fashin baki suna fashin baki, amma in za a yi kotu adalci, yanzu lokaci ne da za a zuba ido a ga me kotu za ta yi a ƙarƙashin mulkin shugaban ƙasa mai girma mai daraja Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu shugaba ne ɗan demokaradiyya, kuma ya yi gwagwarmaya a demokaradiyya, har gudun hijira ya yi domin ƙoƙarin a tabbatar an kafa demokaradiyya, kuma jigo ne a 'yan gwagwarmaya na NADECO, idan masu kallon mu da sauran musu manta ba. Saboda haka yanzu ƙalubalen shine abubuwan da yake kirari a baya da gwagwarmayar da ya yi a baya, yanzu lokaci ne da zai ƙara tabbatar da ita. Ba na tunani, ban taɓa tunani ba, ba na shakka za a yi wato demokradiyya ka wato hawan ƙawara a ƙarƙashin mulkin Bola Ahmed Tinubu. Ban tsammanin zai bari haka ta faru, a kasancewa shi wato ɗan demokradiyya ne, kuma abin da ake kira NADECO veteran ne. Babu yadda za a yi ƙasa mai jam'iyyu sama da 16 a ce ta kafa wani tsari da ake kira na one party system, ba zai yiwu ba. Kuma shugabanni su sani cewa tushe da ƙarfin demokradiyya a Afirka, Najeriya ita ce tushe, ita ce da ƙarfin demokradiyya a Afirka, ita ce largest democracy a Afirka. Ɗaya kenan. Na biyu, ɗorewar demokradiyya a Afirka yana hannun Allah, yana hannun Najeriya. Na uku, shugabancin ECOWAS yana hannun Najeriya. Kwanan nan an samu matsala a Nijar, an samu matsala a Burkina Faso, an samu matsala a Gabon, an samu matsala a Guinea, an samu matsala a Mali. ECOWAS tana cikin wani hali na ƙaƙa-ni-kayi, na babban ƙalubale. Ban tsammanin shugabancin ECOWAS da yake a hannun Najeriya, Najeriya za ta yi wani abu da ya saba aƙida da manufa ta ECOWAS na samar da abin da muke kira impunity a wajen wato shari'a ta gudanar da zaɓe. Ina da yaƙini, ina da kyakkyawan fata alƙalai na kotun ƙoli za su yi amfani da hikimarsu da basirarsu da hankalinsu da tunaninsu da kuma ƙoƙari da fahimtar collective emotions. In mun ce collective emotions, wato tunani na mutane da suka zuba musu ido, tabbatar cewa sun yi abin Da ya kamata.
Ya kake ganin batun da ake cewar za a haɗe tsakanin jam'iyyar NNPP da kuma APC, wanda ake ganin shine a mafita ta ƙarshe da har za a ba wa jam'iyyar NNPP wannan kujera tata?
Well, ban da cikakke masani akan wannan. Idan an haɗe ba abu mamaki ba ne, idan kuma ba a haɗe ba shi ma ba abu mamaki ba ne. Amma ina so mutane su sani cewa haɗewa ɗin ba ita ce hujjar da za a ba jam'iyyar NNPP kujerar da mutane suka zaɓa, ƙuri'un da mutane suka zaɓa da kuma gwamnan da mutane suka zaɓa ba. Kotu ita ce ta bayar. Shine muke kira da kotu, alƙalai. Kowa ya ga abin da ya faru 1983 a lokacin da NPN, National Party of Nigeria, ƙarƙashin jagorancin marigayi shugaban ƙasa Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari, suka nemi su yi ƙarfa-ƙarfa, suka ƙwace wasu jihohi na UPN, suka ƙwace wasu jihohi na UNPP. Da ƙarshe sakamakon wannan demokaradiyya ta jamhuriya ta biyu ta rushe. Ban tsammani 'yan siyasa na Najeriya za su kuskuren wato sake wannan kuskure da ya faru a baya. Ya kamata mu kasance ba mutane masu mantuwa ba. Wannan zaɓe na Kano da shari'ar da ake ta zaɓe a Zamfara da rikicin da yake Rivers, waɗannan guda uku idan ba a yi hankali ba za su kasance su ne dalilin ɗorewar demokaradiyya a Najeriya idan aka yi abin da ya kamata, aka yi amfani da hankali da tunani da kishin ƙasa, ko kuma su kasance sanadiyar rushewar demokaradiyya a Najeriya idan aka bi son zuciya.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ga 'yan ƙasa, ga masu mulki da waɗanda ake mulka, da alƙalai da lauyoyi, su sani cewa demokaradiyya tsari ne, ba kuma tsari ba ne kaɗai, al'ada ce. Al'ada ta demokaradiyya shine justice and equity, adalci da daidaito. Saboda haka in ana so demokaradiyya ta ɗore, dole a tabbatar da adalci da daidaito. Adalci da daidaito a nan shine a ba wa mutane abin da suka zaɓa, ko aljani ne a ba su, ko shaiɗan ne a ba su, ko waliyi ne a ba su, ko malami ne a ba su, ko ma waye, zaɓinsu ne, a tabbatar da zaɓin mutane. Shine adalci kawai, shine za a samu zaman lafiya da ɗore demokradiyya.
To a masu kallon mu, kamar yadda kuka gani a tattaunawa mai kenan tare da Farfesa Sani Lawal Malumfashi daga cikin wannan shiri na Najeriya a Yau da zai dinga zuwa muku daga wannan tasha ta IYM TV, daga IYM Multimedia Studio. Dr. Sani, ko kuma ce Shehu Malami Farfesa Sani Lawal Malumfashi, muna godiya da fatan Najeriya sun ji shawarorin da ya bayar dangane da harkokin siyasa a Najeriya, ko kuma ce ɗorewar siyasa a Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ismail Yusuf Makwarari nake ce muku a kasance da mu a mako mai zuwa ranar Lahadi domin jin da kuma sauraro kuma da kallon wani sabon shirin na Najeriya a Yau.